Ya aka yi Kundin Tsatsuba ya samu? Fitaccen fim da muka sani, Juyin Mulki, kai ka rubuta ta.
Na Ishak Sidi da Ali Nuhu.
Haka. Menene ya ja ra'ayinka ka zama director a wannan lokacin? Wane ne Mansur Sadiq? Wane ne director a harkar fim?
Ya kawo kwamfuta da za a iya maka editing kuma taimaka exporting a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba sai an kwana an yi ni ba. Kuma ita ce digital ɗin da ake amfani da ita. Na ce nuna mun, sai ce to har kyamara ma zai so ya bani, zan baka ita kyauta, zan ma editing kyauta, kuma fim ɗinka zai zama digital kamar yadda kake gani na tura. A taƙaice ba na son gaya ma, nan take wani darakta ya gaya min in dai a kwamfuta za a min editing, ya daina min directing. Yau gashi babu wanda ya isa ya editing a Casablanca ko a Linear sai ya yi akan kwamfuta kamar yadda muka yi.
Yanzu ka ce in ƙirƙiri sabon labari a nan, zan maka.
Yanzu nan?
Yanzu ana fim ɗin da na fara rubuta nawa ne na kaina, Maraya sunan shi. Kuɗi na na sa, na yi producing, na yi directing, na yi komai, ni ne jarumi. To akwai wani mutum, wani Ojo Biyarabe ne, shi aikinsa kenan in ka yi fim ya zo buga ma jacket. Sai ce to ga fim ɗina na gama, na yi editing, amma ban da kuɗin da zan buga. Sai ce ba matsala, zan buga maka, mu yi rubutu. Muka yi rubutu, ya je bugo mu, ya kawo min. A Lagos ake aiki lokacin nan, Kano ma bayan da ake buga jacket. Ya kawo mun shi, na raba a kasuwa. Unfortunately sai na samu wani aiki a Lagos. Sai na kira wani ɗaya daga cikin 'ya'yan dealers na wannan lokacin, babban dealer ne baban shi. Sai na ce da Allah gashi amana, ka siyar min da fim ɗin nan kafin ya ƙare mai biyu na dawo. Na da sai na tunanin ya zan yi producing ci gaban shi. Allah kafin tafi ya sai da fim ɗin nan, ya kashe kuɗin nan duka.